Allah.
Aka gama littafin za a juya da usulul fiqh ne kuma.
A bari dai tukunna mu ga yadda Allah zai yi.
Akwai himma ne. Akwai himma.
Yawwa, ya shigo.
Sai da ya gama karewa mutane. Ana Musa ya gama masa.
السلام ورحمة الله. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Ahmad Bazmul hafizahullah yake cewa shubhatun, ga wata shubuha da suke yaɗawa cewa la yakhlu kitabun min fa'idatin wala muhadaratin min latifa a'ida, fa khudh al-haqq watruk al-batil, idh al-hikmatu dalatul mu'min. Ai da kuka ce a daina karanta kowane littafi sai na Ahlus sunna kaɗai, to ai babu littafin da yake fita daga wata fa'ida. Ba wani littafi face shi ma yana da wata fa'ida da za a amfana da ita ai. Ko kuma wata muhadara da kuke ce a daina zuwa muhadaran waɗancan mutanen, to ai babu muhadarar da ba a iya samun wani abu wacce take latifa a'ida, wato akwai wani riba wanda yake mai fa'ida da za mu iya samu. Sannan kuma ka riƙi gaskiya kawai, ka rabu da ɓata. Kowa ma ka saurare shi, ko da kuke cewa da azumi a daina sauraron kowa a tafsiri, a kowa ma ka saurare shi, ka ɗauki daidai, ka rabu mishi da ɓannan shi kawai, ka ƙyale mishi ɓatar shi.
Domin alhikmatu dalatul mu'min, domin hikima wani abu ne na mumini da ya ɓace mishi, duk inda ya gani ya ɗauka abin shi. Wannan shubahar ma tana yawo a cikin nan ko?
Na'am.
Ko ina ka je ba akwai gaskiya, ka ɗauki gaskiya kawai ka bar mishi sauran. To Ahlus sunna ba su yarda da yar wannan tunanin ba. Gaskiyan kawai dama wurin wanda mazannin gaskiyan ne nan ake zuwa kawai, inda nan ake sa ran a samo gaskiya to nan kawai suke zuwa, ba wai ko ina ba da gaskiyan da bata a ɗiba la. Wa ma'ana hadhihi shubaha, abin da suke nufi da ita, annana nastafidu min kulli ahadin duna tamyizin baina ahli ilmi min ghairihim min almuta'alimina wa ansafil muta'alimina. Wai mu za mu samu fa'ida daga koma wane ne, ba tare da tamyizi ba, babu tamyizi, ba rabewa tsakanin ahlul ilmi da kuma waɗanda suke ba ahlul ilmi ba ne, suna shigar rigan malamai ne kawai da nau'ikansu daban-daban. Wa duna tamyiz baina ahli sunnati wa baina ahli bid'ah, ba kuma da rabewa ba tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Ba wani wannan sunna wannan bid'a, wannan malami wannan ba malami ba. Id alhaqqu yuqbalu min kulli ahadin, domin ai gaskiya ana karɓanta ne daga koma wane ne. To wannan ita ce shubuhar da suke faɗi. To Ahlus sunna sun saba wannan. Duk gaskiyan da zaka kawo, Ahlus sunna sun kawo ta. To kuma kai in ka faɗi gaskiya ɗaya sai ka bi ta da ɓata nawa. Don haka ƙyale ka yafi alheri. In mutum ba akan aƙida yake salimiya ba, zai dasa maka waɗansu abubuwa da kai ba za ka iya gane su ba, sai waɗanda suke rasikhuna fil ilmi. Kai sai ka daɗe cikinsu kana ji, kunne ya saba ji, bai ɗauka laifi ba ne. Sai wata ran kai amfani da abun, ko ka ji malamin sunna yana inkari, abin ya zama maka sabo, in ba dace aka yi ba ka yi inkari ma. To ya ce wannan shubohin mu dai ba mu karɓe su ba, ɓatattu ne dukkaninsu ta waɗannan fuskoki kamar haka. Al'awwalu, na farko, anna hadhihi al-maqula ja'at min khabarin da'ifin jiddan marfu'un ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zance da ake faɗi alhikmatu dalatul mu'min ɗin nan ya so ne daga hadisi mai rauni matuƙa, wato bai inganta ba wannan hadisin a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa alhikmatu dalatul mu'min. Wannan maganar bata inganta ba, raunin ma mai tsanani ne. An ɗaga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya faɗi alkalimatul hikmatu dalatul mu'min, wato kalmar hikima wani abu ne na mumini da ya ɓace mai. Fa haithu wajadaha fa huwa ahaqqu biha, duk inda ya same ta shi ya fi cancanta da ita. A ƙasa yake cewa unzur da'if sunan Turmuzi lil Albani, za ka samu wannan ƙarin bayani. Turmuzi ya ruwaito shi wato daga Abu Huraira, nan bai kawo ba, amma wato Turmuzi ya ruwaito daga Abu Huraira aka ce Annabi sassan ya faɗa, amma a cikin isnadin akwai mutane wanda suke ba abin karɓar hadisinsu ba, wanda Al Bukhari da su wannan Abu Hatim suka ce munkarul hadis, wato hadisin shi munkari ne, munkari ne hadisin nashi. Wato Ibrahim bin al-Fadl shine wanda aka samu wurin shi, Ibrahim bin al-Fadl, hadisin shi munkari ne. Bayan nan kuma aka samu ta wasu hanyoyi, to duk hanyoyin dai ba su haɗuwa su ba da ma'ana. Kuma wasu su ce Sayyidina Aliyu ne ya faɗa, to shi ma wanda ya ce Sayyidina Aliyu ne ya faɗa, zamani shekaru da yawa tsakaninsu bai gan shi ba, ba su haɗu ba, amma kuma ya ce Sayyidina Aliyu ya faɗa. Can kuma bi ma'ana duk hanyoyin dai ba su yi ƙwarin da za ka haɗa su wuri guda ba. Don haka barin shi shine aula, tare da damuna faɗin shi.
Amma ilimi kullum ƙaruwa muke yi. Yanzu mun fahimci ba a faɗin wannan hadisin, hadisi ne wanda yake bai tabbata ba ga Annabi sallama, bal raunin shi ba mai tsanani ne, don haka a daina faɗin shi. A thani, hanyar raddin hadisin nan namu, raddin shubuhan nan na biyu. Na farko dai hadisin da aka ce tun da Annabi ya ce alhikimatu dalatul mu'min, to bai ma tabbata ba, a daina jingina wa manzon Allah sallama wannan maganar. To abu na biyu da za mu ki yadda da wannan shubha ta su, wai muhadaran kowa a je, littafin kowa a karanta, shine anna hadhihi aljumla laysat ala itlaqiha bal fiha tafsil, falaysa kullu ahadin yuslihu an yaqra al-kutuba al-munharifa. Cewa ba wannan jumlar da aka ji ai ba akan itlaƙinta muke ɗaukanta ba, domin akwai dalla-dalla, akwai tafsili da ya kamata a yi. Ba kowane mutum ne zai yi ya karanta kowane littafi wanda yake an inhirafi a cikin shi ba, ko littafi munharifi, littafi mara kyau. Ai ba kowane mutum ne aka ba shi lasisin ya karanta ba. Na gaya muku, Ahlus Sunna a labirarinsu littafan 'yan bid'a ma ware shi suke yi, su yi mai ɗaki daban a kulle, kamar da mace abin da ake kenan, a kulle littafan ba a shiga sai zaɓaɓɓu waɗanda za su yi bincike cikin malamai da aka san aƙidar suna da ƙwari, su ake ba su dama su iya shiga wannan wuri su karanta abin da za su karanta, su yi raddin abin da za su yi raddi, su fito. Amma sauran ɗalibai ba a barinsu. A cikin labararin aka ware wani yanki aka yi mai ƙofa, nan ba a shiga, littafin 'yan bidi'a ne. To kenan ba kowa ba ne aka ba shi lasisin ya je karanta littafan 'yan bidi'a ko littafai wanda aka yi inhirafi a cikin shi. Kala Shaikhu bin Uthaymin, Shaikhu bin Uthaymin yake cewa al-kutubul lati fiha inhirafun fil aqida aw fil manhaj la yajuzu qira'atuha illa min insanin muttali'in ya'rifu as-sawaba min al-khata. Wato littafai wanda aka yi inhirafi a ciki a aƙida ko a manhaji. Kun ga Ibn Usaimin ya kawo muku duka biyun, ba cewa a aƙida ne kawai in an samu matsala, to a'a, har a manhajinka matsala ce babba. Ya ce in dai an samu wannan, to la yajuzu qira'atuha, baya halatta a karanta irin waɗannan littafai, illa min insanin muttali, sai dai daga mutumin da yake mai bincike ne, wanda yake zai duba ne ya ga wani abu, ya rufu sawaba min al, kuma ya san daidai ya san kuskure. To irin wannan sai ka ba shi dama kowane littafi ma ya karanta. Amma kai a matsayinka mai neman ilimi, mai neman gaskiya, a ce kowane littafi za a baka ka karanta. Wasu fa sun iya zana magana su gyara ta su rubuta wanda koma malamin in ba wanda Allah ya taimaka ba, ba zai iya kuɓuta daga wannan tarkon ba. Sun iya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa wasunku sun fi wasunku iya magana fa. Duk wanda ya zo ya sa na ɗauki gaskiya na bashi, to ya nuna rana alkiyama fa babu ruwan shi, alhalin ba gaskiyar shi ba ne. Bi ma'ana mutane biyu na gaddama suna neman shari'a tsakaninsu, su zo wurin Annabi sallama, wani ya zo ya kintsa magana ta yadda za a ɗauki gaskiya a bashi, alhalin bai cancance ta ba, kamar yadda wasu lauyoyi ke yi. To wasu haka nan a rubutu wasu.